A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na wato sarautun Afirka, kuma muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil wanda yake mana fashin baki. A cikin yadda Allah, a yau za mu yi magana akan abin da ya shafi zaman fadanci. Fada masarautar Kano har yanzu muke kai, da haka ku kasance da mu daga nan Bakanuwa Radio. To, Malam Nasiru, barka da zuwa.
Galgafata malam, barka ka dai.
Ka ji abin da na yi shimfiɗa a kai cewa yadda fada take zama shine za mu so mu ji yadda al'amuran suke da ladubbansu da ƙa'idojinsu da al'adun da sauransu.
To, alhamdulillahi. Dama a wancan program ɗin mun yi fitowar sarki zuwa fada. To, kafin ya fito dama akwai yaran gidan Salama da za su karɓo wuƙar yanka da takobi da mafici a cikin abin nan, ya sunanta, alkyabba, za su fito da shi. Shi wuƙar yankan ana sa ta a tsaye a bayansa, takobin a kwance daga saman kansa daga baya. Su ne kamar mace da ake faɗa, irin kamar abin nan ɗin mulki da yake nuna da abin da aka yi ya tabbata, saboda ga ikon nan an gani. To, shi kuma maficin saboda ya firfita da shi in ya zauna. Ita kuma tsimman alkyabbar da aka kunso kayan a ciki ana sa masa don ya tada ko kafarsa haka ko wani abu da ya ji daɗin zaman.
To, ka ce fifita, mu daga waje ai muna ganin akwai figini wanda yake wa sarki fifita.
A ba wannan maficin nake faɗi ba, shi wannan ai sunansa figini. Maficin da ake figini da shi sunansa figini, sunan kaɗashin ma figini, masu kaɗashin ma sunansu figini. Ba wannan nake zance ba. Marau da haki wannan da ake amfani da shi, kasan a yaren gidan sarki ma ba a cewa mahuci ai, sai dai marau da haki.
Haka.
To, wannan dai marau da haki da ake kaɗa shi haka shi nake faɗi, irin wanda ka sani na gari. To, an aka kawo yaran kilishi, su ne suke shimfiɗa wannan karagar ko gadan. To, su za su sassaka waɗannan, aikinsu ne. Saboda haka idan sarki ya fito ya zauna, shikenan yaran sarki abu na farko wanda suka rako shi da za su fara yi shine sai a kewaye shi, a ɗaga hannun babban riga a kare shi. Wannan abin shi ake kira sayi. Sai ya zauna daidai, ya zauna, ya kintsa, ya shirya, to sannan sai kowa ya sauke hannunsa. Kuma sayin ma yanda ake, ba fa kowa ne wai dan ka saye sarki zaka kalli me yake ba, a'a, yawanci juya baya za ka yi. Akwai wanda suka isa da za su gani, mutum biyu uku manyan bayan sarkin, amma ka'ida sauran kawai karewa za ku juya ta baya. Kun kare shi da a gan shi kuma ba ku ga me yake ba.
Sai ya gama zama.
Sai ya gama zama ya kintsa. To, suna fita, to za ka gan shi a kintse a zaune. Suna abin nan kai, suna sauke sayin, ma'ana sai ka gan shi ya zauna daidai, ba wani gyara, duk gyara an yi. To, sai su kwanta su yi gaisuwa.
Su manyan
Su bayan manyan bayan sarkin da aka rako shi da su, Shamaki, Ɗan Rimi, Salama, Kilishi, sarkin hatsi, ne haka.
Kana ce kilishi kuma kana ce bayan sarki. Mu a waje mukan ji kilishi kaman shi ma ɗan sarki ne.
Eh, a'a, ai kalmar kilishin ce take da ma'anoni daban-daban. Akwai kilishi abin shimfiɗa, akwai kilishi sarauta ta bayan sarki masu kula da harkar shimfiɗar sarki, akwai kuma kilishi suna ne da maza, namiji yana karɓarsa, mace na karɓarsa. Za ka ji an ce kilishi ko hajiya kilishi. Shi kuma wannan ana nufin abin da yake nufi shine na sunan yana nufin babban ɗan da aka haifa a sarauta. Kamar misali zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da ya hau sarki, ai kaga sarkin Bichi aka fara haifa, Alhaji Nasiru Ado.
Bayan ya hau sarki.
Bayan ya hau sarki, to shine kilishinsa.
To, mu ci gaba da wannan bayan
Saboda in aka shiga can za ka ga an shiga wani abun kuma daban.
To, bayan manyan bayan sarki sun yi gaisuwa sai me?
Idan suka yi gaisuwa suka gama, to sai in suka tashi Sai Kilishi sai ya sake kwantawa. Wannan gaisuwar da ya ta biyu ta karɓar umarni ce. Ka san ita fada babu abin da za ka yi sai da umarnin sarki.
Haka.
Ta karɓar umarni ce cewar a je a shigo da hakimai. In ya ga dama sai ya ce a kan su shigo, su tafi, ba zai gansu ba. Duk yanda ya daidai ne, sarki ne. Ko a ce su dakata, ba yanzu ake son su shigo ba.
A fada.
Eh, a tafi zai ga wani mutumin kawai yana sai ya gan shi, zai duk abin da ya so ai yana iya yi ko. So ma'ana dai na gama hikimar wannan, ba kawai sun yi gaisuwa Kilishi kuma ya fita ya je ya kira su ba, a'a, sai ya yi gaisuwa, inda wani abu za a sanar masa. Idan babu aka ansa gaishe ka Kilishi, to shikenan, wannan gaisuwar da ita ce umarnin sarki da ya karɓa ne ya je ya kira hakimai.
To kafin ya kira wasu, Shamaki da Ɗan Rimi da shi Kilishin da sauransu, ina ne mazauninsu kafin hakimai su shigo?
Yawwa. Duk suna da guri a gaban sarki, wasu a dama, wasu a hagu.
A ƙasa?
A ƙasa.
Ƙasan karaga.
Eh. Wanda yake gefen karaga dama babban zagi ne, shine zai riƙe tagwayen masu ko ya kwantar da su a gabansa. Shine yake ansa aman maganar sarki. Sannan su kuma, kamar yadda ka sani, Shamaki a dama yake, Ɗan Rimi a hagu yake.
Haka ne.
Saboda haka a fadan ma haka ne, guri ɗaya ne Shamaki yake zama a hagu, Ɗan Rimi yake zama a dama. Shi kuma ba kowa ne san wannan gurin ba. Idan an zo hawan sallah, ran sallah, inda sarki zai jawabi, in ka kalla za ka ga Ɗan Rimi a hagu, a dama yake, Shamaki a hagu yake.
Duk sun san matsayinsu.
Eh, amma duk inda za ka je ka ga sarki, Shamaki a dama yake.
Haka ne.
Amma a wannan gurin, in dai ka ga sarkin ka gansu, za ka ga Shamaki a hagu yake, Ɗan Rimi a dama yake. To every general rule, in ji Bature, there is exception.
Haka ne. To na'am.
Idan Kilishi ya fito zai kirawo hakimai, to akwai masarci Kwando. Kwando da ya gan shi sai ya shiga gaba, sai ya fara sanar da waɗannan hakiman cewar ga Kilishi nan ya taho, sarki ya zauna, Kilishi yana zuwa. Ma'ana Kilishi yana zuwa da saƙon sarki. Amma kaga ba sai ke musu Kilishi yana zuwa ya kira ku ba, a'a, yana zuwa.
Ga dai Kilishi na zuwa.
To ai bai san saƙon da aka ba Kilishin ba.
Haka ne.
So da haka ka san lokacin da sarki ya fito, ai guri ya ruɗe. Don haka babu idan hakiman nan da suke wannan gurin a zaune, wani in ba kai wasa ba ya shiga ya taɓa ruwa ya dawo bai mayar da rawaninsa ba, ko cunar rigarsa ba a daidai take ba, ko wani abu dai haka. So da haka Kilishi bai kamata ya shiga musu wannan gurin gaba gaɗi ba. To kuma yaransu ba za su iya yi musu gyara kimtsa da kyau ba, domin sun yi ba su ma da in sun ji an yi za su ɗauka ko sarki ake wa ai. In sarki yana nan za ka yi wani gyara kintsi ne, ita sarki ce.
Wane mutum?
So da haka sai to shine amfanin Kwando a gurin. Shine zai gaya musu su kimtsa. Shine za ka je yana cewa, misali, zai ɗauko tun daga kan waziri na Amadu ɗan Amadu, Lisha babbar sallah ɗan Lisha babbar sallah, amalan gabas ya zauna, Kilishi na zuwa.
Wannan aikin Kwando ne.
Aikin Kwando ne. Haka zai bi kowane hakimi. Kowane hakimi akwai kirarinsa da yake zaune. Haka zai dinga lissafo su. Haka zai Galadima, gumi shashin sarki, wane ne wane ne, Galadiman Kano, amalan gabas ya zauna, giwar riƙaƙi, wane, haka kowanne da kirarinsa. Sai in yi ma wane ɗan wane, sai ce wane, ya kira sunan, ce Madakin Kano, amalan gabas ya zauna. So da haka Kilishi in ya zo sai ya ce musu bismillah, sai ce musu bismillah, sai su fito, sai su taho a tsari, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Waziri ne gaba, Kacalla shi ne na ƙarshe a hakimai 68 da ake da su a Kano.
Amma duk zaman fada sai wa'annan gaba ɗaya sun zo koko ba lalle ba ne?
Wai ai saboda ba program ɗin ba zai ishe mu mai tsaya mai komai da komai ba. Wanda ai yawanci ma fadancin ai wani zubin zaka ga da 'yan majalisa ake zama, wasu mutane suna garin su. To wai in mata kama duk ana nan.
Ga adadin su.
Worst case scenario, in ji Bature. To haka za su bi. To idan suka fito, kwandon dai yana gaba, kilishin na binsa, su kuma suna bin kilishi. Kamar yadda ya shiga gaban kilishi a tafiya, haka zai shigo a gaba dawa. In ana tahowa, in aka kusa da fadar, to yana da makurar tikewarsa, zai tsaya a nan.
Shi kilishi.
Shi kwando. To a baya da guri a gaban sarki, ko da ba shi aka aika ba.
Haka ne.
Shi kawai gyaran hanya yawa
kilishi.
Yawa kilishi. Sarki kilishi ya aika. Saboda haka idan ya tsaya, idan a tahowar wani hakimi yana yin jinkirin tafiya, kwandon ne zai gaya masa, "Himma dai turaki," misali a ce turaki ne, "Himma dai turaki, amalan gabas ya zauna." Ma'ana ko tsayawa yana sauraron maganar wani, yana masa magana kuma procession yana tafiya, to shi zai gaya masa. Ba zai ce yi sauri ba, a yi sauri ko a hanzarta ba, sai dai a ce "Himma dai, himma dai turaki, amalan gabas ya zauna." Yana tuna masa sarki ya zauna fa. Shi kuma sarki ba jira yake ba ai, shi ake jira ai. To da haka sai su shiga, kowa ya gaisuwa zai ɗau gurinsa, kowa da gurinsa, wasu a dama, wasu a hagu, wasu a sahun gaba a daman, wasu a sahun baya. Su akan yi sahu biyu, wasu a sahun gaba a hagun, wasu a sahun baya. Haka za a dinga yiwa daga kusa da sarkin, girma girma ya dinga tahowa. To duk wannan lokacin da figinai da babban zagi da dogarai da sauran yaran sarki suna amsa gaishe kawa na duk wanda ya ana gaishe shi. Idan hakimai suka ƙare, to akwai wakilai. Wakilan kala biyu ne. Akwai wakili na hakimi, hakimin baya nan ko ya yi tafiya ko wani abu, a yaransa da shi ne zai dinga gudanar da aikin ko baya da lafiya. Wakili ne wannan, hakimi ne yake naɗa wannan da yardar sarki. Akwai wakilin sarki kuma, shi garin hakimin ne ya mutu, to in ya mutu ba a haɗa mutum gari biyu, irin yadda ake wa alƙalai a ce an haɗa ma kotun Tudun Wada da ta Doguwa.
Kowa ɗaya.
Kowa ɗaya ake bashi. Sai a tura yaron sarki wakilci kenan, ya zauna ya riƙe garin, duk abin da hakimi, hatta mota ta hakimi zai hau.
Amma wakili ne.
Eh, shi yasa an muka zo zancen bayan sarkin za mu daɗe, saboda duk wani tsari na mulki zaka ga suna taɓa shi da su a ciki. Shi yasa ba za ka same su da duhun jahilci ba. To,
Ina jin ka.
Saboda haka waɗannan wakilan, Makoɗa ce ba hakimi, Ɗan Batta ce.
Haka dai.
To waɗannan su ne za su biyo su ma bayan hakiman, su ma a jerin girma girman wanda suke wakilta. Idan suka yi gaisuwa, to sai limamai, daga kan limamin Kano.
Babban liman.
Eh, zuwa kan malaman da sauran malaman da suke ba da fatawa a gaban sarki. Ai malamai suna zama su ba da fatawa.
Haka ne.
Dama su ake kira malaman majalisa. Yawancin limaman masallatan nan irin su Yola, Galadanci, Jalli, haka masallatan jihadi. To da sauran wurare, wasu alƙalai ne za ka ga an abin nan ɗinsu.
Su zo su yi gaisuwa.
Eh, sai su ma sai su zo su yi gaisuwa waɗannan malaman. Daga malaman nan sai scribe, masu ɗaukan minute da abin nan, magatakarda da wane ne, wanda suke da aiki a fadar, suna da aikin da za su yi.
Sai su shigo su yi gaisuwa.
Su ma sai su zo su yi gaisuwa. Daga su sai 'yan jarida, gidan rediyo ne, gidan talabijin ne, gidan bugaggiyar jarida ne.
'Yan jarida ne.
Masu manazarta ne, don nima na taɓa zama a ciki.
Haka.
Sai su ma sai su zo su yi nasu a haɗe.
To daga nan an gama gaisuwa kuma. Gaisuwar wanda suke da guri a fada.
To na sai kuma saura.
Sai a shiga abin da ya kai amarya ɗakin miji.
Masaurare, kuna tare da mu a gidan rediyo na Bakanuwa Rediyo, inda muke tattaunawa da Malam Nasiru da Khalil, masani akan harkokin masarautu, kuma muna magana akan masarautar Kano a wannan lokaci, kuma mun taɓo abin da ya shafi zaman fada na sarki. Kun ji yadda ake yin tsari na gaisuwa da shauransu bayan sarki ya zauna. Yanzu za mu ɗora. Bismillah, malam.
To daga nan shikenan an gama wannan, sai a fara fadancin ko mulki za a shiga, saboda kirarin da ake wa sarki, ki hau da wani ba hau da wani, duk ai anan duk za a yi. An shiga mulki kuma. To abu na farko da ake yi shine akwai wani abu da ake kiransa courtesy call, ziyarar ban girma. Da ana ware ta kafin ya fito fagacin sosai, akwai fadar da ake zama a iya wannan, saboda wannan a zamanance ake yin ta. Amma daga zuwan Sarki Sunusi na biyu zuwa Sarkin Kano na yanzu, Alhaji Aminu Ado Bayero, za ka ga duk sukan haɗe su a guri guda, saboda watakila saboda issue na insecurity, harkar tsaro. Da ita fadar da ake wannan ziyarar ban girman ta yi ciki da yawa. Yanzu ba za a dinga bari ana shiga cikin da yawa ba haka, watakila in ba abubuwa ne suka dawo yadda ya kamata ba. A nan mutane ne, jami'an gwamnati ko kamfanoni ko ƙungiyoyi ko a ofishin jakadanci ko ministoci ko ma wane ne zai zo da magana da ta kawo shi, zai zauna a kan kujera a ɓangaren daman sarki da shi da tawagarsa. Hakimai 'yan majalisa suna kujera a ɓangaren hagun sarki da wanda aka so su abin nan. Shi kenan sai tashi sai jawabin makasudin abin da ya kawo shi.
To a wannan gabar ka ambaci zama akan kujera ga hakimai. Wasu lokuta mukan shiga mu ga hakiman su ma a ƙasa, sarki ne kawai a karaga. Ya abin yake?
Ai dama sarki ba zai taɓa yin abu iri ɗaya da na sauran ba. In shi yana zaune a kujera, su a ƙasa suke. Ai sanda ka gansa a kujera, shi ai ba a kujera yake ba.
A karaga yake.
A karaga yake, a kan gado yake. Kaga an dai bambanta.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci.
To na.
To idan mutumin ya faɗi abin da ya kawo shi da buƙatar da ta kawo su ko da jawabin da ya kawo su, to sarki zai yi magana, zai mayar da martani. In ya tashi mayar da martanin nan, zai yi shi ko da Hausa ko da Larabci, duk ɗaya ne. Sannan a cikin hakimansa na majalisa sai a sa wani shi kuma ya fassara musu da
harshen da suka zo ko Turanci.
Misali, tunda harshen ƙasar da ake amfani da shi Turanci ne, ma Faransawa ne sai a yi musu Faransanci. Duk yana da hakiman da suke ji. Kuma daga kan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero dai na san zuwa Muhammadu Sanusi, duk na san suna jin Faransancin ma. Amma dai wannan baya nufin za su ba da ansa da
Dokar fada ce sarki ba zai magana da harshen da ba na talakawansa ba.
Eh, a ba wai wannan ba ce. Ba zai magana da harshen da ba Hausa ko Larabci ba.
Shi ne wanda ba na to.
Ai akwai Larabci a ciki.
Eh, akwai, to haka ne. Doka ta ba shi dama yi magana da Larabci.
A ai sosai kuwa, ai ita dokar masarauta ai ba rubutacciya ba ce. Falsafar sarauta za ka kalla kurum. Ita kuma harkar sarauta ba ta taɓa wulaƙanta addini ba. Darajar Larabcin a wajen sarkin ai ta fita Turancin, dan in ɗauka zai yi rubutun za ka ga da ajama zai koyi da Larabcin.
Wasiƙar ba lallai ya yi ta da Hausa ba. Ko da da ajamin Hausan za ka ga wasiƙar sarki da sarki ko wani abu za ka ji, amma ba'adu kaza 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 kaza, azka tahiyyat minni ilaik kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Ai Larabcin daraja ce da shi, dan yaren shugaban halitta ne.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne.
To ma an kace yaren talakasa, to ai Hausa kenan. Kuma ai akwai masu, akwai musamman Kano tana da haɗaka, ai akwai Fulani a ciki.
Muna ma ana cewa sarauta.
To in ya so ma zai iya magana da Fullancin. Shi abin da ake faɗi dama a mutunta wannan yaran.
Na duk na fuskanta.
Shi ne hikimar. Amma idan ba ya da wanda zai masa fassara, ya ji zai yi magana da wani harshen ba Hausa ba, sai yi. Sarki ne in yi daidai ne.
Kuma na kiyaye yanzu kamar shi marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ai lokacin bikin cikarsa shekara 25 da 50 duk ya yi magana da harshen Turanci.
Ƙwarai kuwa. Ai ba wanda bai ba daga kansa dama shi ne sarki na farko da zaka ce ya fara jin Turanci, domin shi ne ya je makarantar boko.
Makarantar boko, haka ne.
Daga kansa har zuwa kan Sarkin Kano Aminu, ai duk akwai interviews ɗinsu da suka yi na Turanci.
Haka ne, alhamdulillah, ni kaina akwai hira da ni shi yana Sarkin Dawakin Tsakar Gida.
A wannan ba ta shiga labari ba.
ba a zama Sarki ba.
Ai tsakanin kujerar sarkin dawakin da ta sarkin ai kamar girman giwa ne da sauro.
Subhanallah. Gaba da gabanta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ai bambancin da yawa.
To yanzu fada ta cika ta batse, baƙi sun zo, wannan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi. Akwai waɗansu sharuɗa ko kuma sarki kafin misali mai zancen tashin sarki?
Ai da sauran tafiya.
To muna jin.
Idan aka saka wani ya fassara masa abin da sarki ya faɗa da Hausan nan ko da Larabcin, to sai kuma a fito waje. Yawanci akan sami yaron sarki ko babban zagi ko shamaki ko wani, sai ya zo ya tsaya inda sarki zai tsaya, sai a jera dama da hagu, bakin nan sai su jera. In suka jera aka tabbatar an gama shiryawa, to sai ya zame, to sai sarki ya fito. Yana fitowa, in ya zo da ya tsaya, sai a fara wawawal wawawal wawawal, ana kafa tarihi cewar rana kaza ga watan kaza mun kawo ziyara gidan sarki akan kaza. To idan aka gama waɗannan, to sai a shiga sahun gaisuwa kuma. Waccan gaisuwar da kake da ka ji mun yi magana, ai ta mubaya'a ce, ba ta masu guri a gaban sarki ce.
To akwai kuma
Akwai ta irinmu, Allah ba ku mu samu.
Sarki. To ina ganin yadda ka ɗauko bayanin nan lokaci ya taho. Za mu dakata a nan sai shiri na gaba sai mu ɗora ga yadda wato sauran talakawan sarki suke zuwa su ainihin yi tasu gaisuwar da shauran abubuwa na al'adu da yake faruwa a cikin fada. Masu saurare, a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa aka tabbatar da wannan shiri, ni mai gabatarwa Ibrahim Muhammad Mandawari nake cewa mu zama lafiya daga nan Bakanuwa Radio. Assalamu alaikum.